Ina rantse maka da Allah na yanzu ina akwai shubuhohi da na karanta wanda 'yan shi'ar da ake rayuwa da su a nan ƙasar ba su san wannan shubuhar ba, ta fi shubuha guda 1000.
Su ma karan kansu ba su san ba.
Wallahi ba su sani ba. Karatunsu bai kai ba a mustawa ta duniya. An kawo wannan shubuhar kuma an ba da amsa, amma sunanan ba su sani ba. So sai na batta kawai a matsayin cuta ce. Ni bai kamata in motsar da ita ba, amma ran da duk wani ya motsar yana ganin ya kawo wani sabon abu ba amsa, to akwai amsa.
Ka motsar da ita eh. Masha Allah. A nan abin da nake so in ce malam, kenan yana da mahimmanci ya zamanto a cikin al'umma ko in ce a cikin malamai, mutum ya samu wani ɓangare ya mai da hankali a kan shi saboda kare sunna na Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi malam, wannan yana daga cikin ababen farko da suka ƙarfafe ni. Saboda zan iya tunawa akwai tattaunawar da aka yi da Tal'udi ɗan Shi'a da Malam Jafar. Farko farko cikin abin da muka yi la'akari da shi, shubuhohinsu ba kowa ya sani ba. Galibi za ka ga in ma za a karanta shubuhohin a littattafan sunna ake karanta. So akwai wanda ya faɗa min, ɗan Shi'a ne, yake ce min in je in saurari tattaunawar da aka yi da Malam Tal'udi da su Malam bin Usman da su Malam Jafar. Sai na ce masa wallahi ko shakka ba na yi, malamanmu ne kuma suna da falala ta sabiƙa a kanmu. Amma yanzu in kuka ci gaba da tattaunawa da mu, to sai kuma kun sha wahala da malamanku wacce ba a sha a hannunsu ba. Kuma shine abin da yake waƙi. So daga cikin hanyar da muka ɗauka da muka fahimci suna da tadlisi da rufa-rufa, kana iya faɗar abu ya tabbata akwai, amma idan ba littafin a hannunsu ce ƙarya ne in an isa a kawo. To matakin farko da muka fara shine mallakar littattafansu. To tunda sun san akwai littattafan a hannunmu, maganar mu faɗa abu wani ya dinan ya ce ƙarya ne babu a kawo bata taso ba. Sun san akwai. So wannan ɓangaren gaskiya kuma daga ciki abin da kullum nake cewa, in ka kalli galibin manyan malaman sunna kamar shehin mu Malam Abubakar Saminaka, kana kallon yadda ya ƙarar da lokacin gurin karantar da ɗalibai.
Ƙwarai.
Dukkan abin da yake yana da alaƙa da ilimi na lugar Larabci ko na shari'a. To da Allah ya yake da lokacin da zai tsaya ya maka irin wannan. So a irin wannan in aka samu wani ɗalibi ya keɓance kansa, ya ɗauki wani abu ya ba shi kulawa, to in matsala ta taso zaka ga yana iya kare ƙofar ya tare wanda kake ganin shine babban malami ba zai iya tare ta ba saboda shubuha ce.
Ƙwarai. Ai ga misali ma da lokacin da aka yi na wannan na nan Kano, Abdul Jabbar, sai ga akwai matasan da su sun mai da hankali a kan shi.
Eh, yawwa, yawwa, yawwa.
Kaga su suka aka haɗa su da shi suka maganin su.
Yau saboda kaga sun samu lokaci sun bibi shubuhohin tsawon lokaci sun ji me yake cewa. So ba zai zama wajen ba da amsa ba ta ilimi ga wanda kwata-kwata bai samu lokaci ya ma ji me yake cewa ba.
Ƙwarai.
Duk ko yadda ya kai da shekaru da girma. So wannan yana da kyau gaskiya kuma a musamman ɗalibai da suke tasowa daga cikin taimakon da za su dinga wa karantarwar malamansu, to kada a taru a ɓangare ɗaya. Ya kamata wani ya zama ya yi ƙoƙari ya ɗauki ɓangare ɗaya ya ƙware a kai shi ya ba shi kulawa.
A nan duk da akwai abun nan da ya kamata mu tattauna, amma bari mu ɗan shigar da ita nan kafin mu wuce.
Mm.
Nan matsalan ku wani lokaci matasa, idan aka samu wani ya keɓance kanshi a wani fanni masalan na ilimi, to idan wata matsala ta taso, idan waɗansu malaman su da ba su cika bai da hankali a wajen ba su yi magana ba, sai a ringa ce ai malam wane da malam wane sun yi shiru, me yasa ba za ku yi magana ba?
Mm. Mm. Eh to akwai abin da
Kuma shi ba hankalin shi ba a nan yake ba, shi yana cin shi ma yana da wani ɓangare yana mai da hankali a kan shi.
mai so ni na ganin irin wannan ɓangaren akwai abin da ƙarfafawa kawai yake buƙata. Ta yadda in wane yana yi sanda matsala ta taso baka da lokaci kana iya nuna cewa abin da wane yake yi akwai kifaya kuma yana wakiltar mu. So kaga an san akwai tare. Kana iya misali kamar Dr. Sani Rijiyar Lemo, kaga akwai lokacin da yake faɗa cewa Shi bai da lokaci, amma kaga ga irin su Malam Kabiru Bashir, kaga bai yi ba, amma ya ishara zuwa ga cewa abin da wane ya isan musu. So yana ba da shawara irin wannan, ko da kai baka ba abin muhimmanci ba, baka da lokaci, wasu sun ba wannan abin, to wanda suke yi din ya zamanto akwai ta'ayidi, ƙarfafawa daga gurinka akan abin da suke yi.